أولو الألباب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 9 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. الله سبحانه وتعالى يتي kuma wannan littafi ne da muka sauke shi mai albarka, mai albarka, kuma wanda yake gaskata abin da ya rigaye shi, kuma an sauke shi don ka yi gargaɗi ga mutanen Ummul Qura, wata mutanen Makka, da wanda suke gefen Ummul Qura ko gefen garin Ummul Qura, waɗanda suka yi imani da lahira suna imani da shi, kuma su masu kiyayewa ne akan sallolinsu. Sau da yawa Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu ko afa antum lahu munkirun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu ko haka ga sunan dai mubarakun mubarakun Allah subhanahu wataala yana gaya mana. To menene a mubarakun yake nufi idan a cikin wannan siyakin? Kalman albarka idan aka faɗe shi, abin da ake nufi, ka zuba abu kaɗan ya yi yawa, idan ya yi yawa ya isar ya gamsar da abin da ake nema. To idan aka sami wannan sai a ce abu ya zama mai albarka. Sai ka ga mutane biyu sun tashi a sun yi aiki, wannan kila ya yi abin da ya fi yawa, amma wannan abin da ya bai kai wancan ba. Amma in Allah ya sa, kamar manoma, in Allah ya sa wa gonan wannan albarka sai ya sami fiye da abin da wancan ya samu, duk da ƙoƙarinsa ko aikinsa bai kai nashi ba. Wato abin da yake yawaita abu, ba yawan da bai dace da ba Ba watan alaƙa ta correlation tsakanin aikin da natija da abin da aka samu, sai ya zama aikin da aka yi kaɗan amma abin da aka samu da yawa ƙwarai. Wannan shi ake ce ma albarka. To Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala ya ta maimaita mana cewa mai albarka ne. Mai albarka ne na farko ta hanyar itlaƙiyya da muka faɗa. Banda Alƙur'ani, Alƙur'ani kaɗai ne wannan littafin wanda ma'anoninsa ba za su taɓa ƙarewa ba har abada. Kullum sai an gano wani ma'ana. Kuma wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fassara mana Alƙur'ani. Dan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara mana Alƙur'ani gaba ɗaya, aya aya aya, yayi tafsiri irin wannan haka, a ce a zauna a yi tafsirin aya aya, to da sai kwakwalan mutane su ce ba za su ɗaga daga lafazin abin da aka ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Alƙur'ani ya zauna, sai ka ga wani abin gashi an faɗe shi yana nan, ba ma za a gane shi ba sai bayan shekara 1000. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maku ya ƙyale, kila kuma ya zaɓi wasu ya ba su a matsayin sirri, ko kuma an bar mutane gwargwadon yanayin zamaninsu. Saboda akwai abin da idan aka sa su a zamanin aka yi masu bayani, ba ma hankalinsu ba zai ɗauka ba. Sai a bar su gwargwadon zamaninsu, sai wani zamani ya zo sai mutane su gane ashe ga abin da ake nufi da wannan wajen. Ko? To, wannan nau'in albarka ne. Itlaƙiyyin Qur'ani, ai ta cire hukunce-hukunce kuma har abada, yadda a wannan zamanin zaka ji malamai suna ta faɗin abubuwan da wasu ba su riga su faɗa ba, suna ganowa daga cikin Alƙur'ani. To haka har nan da shekara dubu kaza idan duniya za ta ci gaba da zama, haka za a ci gaba da gano abubuwan da wani bai gano ba, kuma komai na Alƙur'ani. Wannan sashin albarka ne. Haka kuma yadda yake lafiya ga mai neman lafiya da biyan buƙata ga mai neman biyan buƙata, duk abin da mutum yake nema zai samu daga cikin Alkur'ani. Shi ma wannan nau'in albarka ne. Ga haruffan kaɗan, amma kuma duk abin da ake so. To haka kuma a babin lada, da harafi ɗaya a baka lada 10, harafi ɗaya a baka lada 10, shi ma kaga albarka ne. To haka a cikin rayuwa kuma, a duk da ina cikin masu muhimmanta janibin tadabbur na Alkur'ani da haddace ayoyi tare da aiki da su da sauransu, amma sanannen abu ne idan alaramma da wanda ba alaramma ba suka shiga jami'a za su karanta kowane irin course, sai ka sami alaramma ne a gaba a ƙoƙari da hazaka. Duk wanda ajin su da alaramma ya san wannan, ya san da ƙyar suka sha a hannun alaramma, ko ba haka ba? Sashin albarka ne shi ma wannan. Sai kaga in yaro ya aka samu ya haddace Alkur'ani a farko, to duk karatu in ya shiga sai kaga shi ne a gaba cikin komai. To haka cikin rayuwa, na taɓa faɗi lokacin da aka dami almajirai aka sa su a gaba cewa mu mafi yawan garuruwanmu, mu dai garuruwanmu na nan arewa, kuma dama nan ne ke da almajiran, in ka ƙirga a kowane gari ka zo ka ƙirga manyan attajirai biyar, insha Allah za ka samu uku asalinsu almajirai ne. Manyan 'yan kasuwa biyar za ka sami uku asalinsu, wato abin da ake nufi almajiran Ƙur'ani ne, ɗaliban Alƙur'ani ne. Kaga wai har a kasuwa da suka shiga, saboda kitabun anzalnahu mubarakun, sai suka zama albarkan tasu ta fi ta sauran waɗanda ba ma'abuta Alƙur'ani ba. To haka suke cikin komai. Duk wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani, to zaka samu idan ka haɗa shi da wanda bai sami Alƙur'anin ba, sai ka ga rayuwar mai Alƙur'ani. Kuma ko attajirai ne guda biyu a kasuwa, ka haɗa alaramma da wanda ba alaramma ba, ka ga rayuwarsu, sannan ka ga kuma sauran nau'o'in albarka ɓoyayyu, albarka cikin zuri'a, kwanciyar hankali, zaman lafiya, yawan zuri'a, albarkansu da makamantan wannan. Sai ka ga ma'abucin Alƙur'ani daban ne, albarkan da Allah subhanahu wata'ala yake masa a cikin zuri'ansa, a cikin iyalinsa. To haka cikin komai, cikin iliminsa, cikin dukiyansa, cikin rayuwansa, cikin shekarunsa, komai na wanda Allah ya baiwa Alƙur'ani sai ka ga yana da bambanci da wanda yake sabaninsa idan suka haɗu a wajen gwadawa. Wannan yana nuna mana albarkan Alƙur'ani.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan Alqur'ani. Sannan kuma daga cikin albarkan shi, wato mutanen da suke karanta shi, suke yawan karanta shi, za ka ga rayuwansu suna da wani irin natsuwa da sakina. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub din. Suna da natsuwa da sakina fiye da wanda Allah subhanahu wataala bai azurta su, shine al'amnur ruhi. Ko zai yi a fi su kuɗi, zai a fi su manyan gidaje, amma ba za a fi su amincin zuciya, al'amnur ruhi. Sai dai idan ba a karanta shi a yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi, in aka mai da shi kawai, wato ana karantawa ba tare da mura'atin ladabinsa ba. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da ya gabace shi. Mu lura, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da littafai waɗanda aka ambatan mana, ga su nan ko Zabura, At-Taura, Injila, Suhufu Ibrahim. A tsari, idan za a ce ga wannan littafin ya zo yana gaskata littafan da suka gabata, me ake tunanin a ce a Larabci? Musaddiqul lati baina yadayhi, ko jam'i, mai gaskata littafan da suka rigaye shi. Amma sai muka ji Allah ya ce musaddiqul ladhi baina yadayhi, mai gaskata shi abin da ya rigaye shi. Don ba kar ka ɗauka don an ce musaddiqul lati da duk abin da ke cikin littafin Qur'ani yana gaskatawa, duk abin da ke cikin su, kuma ba haka ba ne. Qur'ani ya tabbatar da wasu abubuwa daga cikin dassi ta an saka ne ma kirkirar su aka yi, wasu abubuwa kuma Qur'ani ya yi naskin su, ya share su. Je mun yi maganar wannan cewa akwai abin da Qur'ani ya share. To saboda haka sai aka gaya mana ai almanzumal imaniya din, wato abin da suka zo suna karewa na tauhidi ɗin nan, na kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, to Qur'ani ya zo yana tabbatar da wannan abin. Saboda haka allazi baina yadayhi din, ainihin saƙon da suka zo da shi gaba ɗaya. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه, ku riƙe addini kada ku rarraba. Waɗannan dai saƙonnin wanda yake shine ainihin saƙon Alƙur'ani mai girma, wanda kamar yadda nace yake cikin kalmar tauhidi, ya haɗa komai da komai. To Alƙur'ani yana gaskata wannan saƙon gaba ɗaya na tauhidi. Walitunzira ummal qura wa man haula, kuma ka zama kana mai gargaɗi ga garin Makka, uwar alƙaryu, wa man haulaha, da wanda suke kewaye da ita. A nan wajen wasu Yahudawa sun zaci sun sami mashiga. Sai suka ce, to wannan yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a aiko shi zuwa ga halitta gaba ɗaya ba. So daga nan Allah ya ce litunzira wal tunzira ummal qura wa man haulaha, kai gargaɗi ga mutanen Makka, watan ahla ummul qura, ko mutanen Makka da wanda suke around Makka. Saboda kaga ya nuna su kaɗai Allah ya aiko manzan Allah zuwa gare su. Saboda akwai wani abu da ake ce ma mafhumul mukhalafa, wato in an ce litunzira ummul qura wa man haulaha, nan mafhumuz zarfiyya, wato yana nuna cewa wanda ba su haula ummul qura su ba aiko ka kai masu gargaɗi ba. Amma wannan fahimta ne mai rauni dan dalili biyu. Dalili na farko, shi wannan mafhum din yana da wuraren da ba a aiki da shi. Daga cikin irin wannan, idan abu ya zo a irin kawai abin da an saba faɗi, watan waƙi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kharaja makhrajal waqi'i ko al-ghalibi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin waɗanda yake wa gargaɗi kenan. To kawai za a iya amfani da magana a haka, ba dan yana nufin ba zai wa waɗanda suke gaba da nan gargaɗi ba. Na biyu kuma, akwai ma mu'jiza ta Alƙur'ani a cikin nan wajen. Duk da duniya, amma duniyar da ba ɓoyayyen abu ba ne ijma'an, ko bature ma abin da yake kiran inda Makka take Middle East.
Middle East ko Gabas ta Tsakiya, an yi ijma'i cewa nan wajen, nan Jaziratul Arab, tsakiyar duniya ne. Ba inda za ka zaɓa a duniya ka ce in kana so ka ce duniyar da aka sani yau, kana so ka ce ina tsakiyar ta, to ba inda za ka zaɓa a duniya wajen ya zama ya cika ma'anan tsakiyar duniya kamar Middle East, wato inda Makka take. Saboda kaga Ummul Qura wa man haulaha, nan tsakiya da abin da yake bayan tsakiya. To duk abin da ya ci gaba a bayan tsakiyar nan har ƙarshen duniya ya shiga cikin man haulaha. Saboda haka har yanzu dai ba su sami abin da suke so ba. Fallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna waɗanda suka yi imani da lahira. Abin da ake nufi da imani da lahira a nan, wata imani da mawara at-tabi'a, imani da dan abin da muka sani, dan kawai an za a ce akwai wata rayuwa bayan duniya, amma abin da ake nufi wata imani da gaibu, imani da gaibu, metaphysics, abubuwan da suke bayan ɗabi'an da ɗan adam ya sani, bayan abin da ido yake gani. Saboda duk wanda ya imani da Allah, to sai da ya imani da gaibu. Imani da gaibu ya kai shi zuwa ga imani da Allah, ko imani da abin da ya wuce abin da hawas ɗinsa suke riska. To wannan imanin shi ya shiryar da shi. Amma duk wanda bai imani da wannan ba, to ba zai imani da Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah ya ce wanda suka yi imani da lahira. Ko baka ga Fir'auna ba, shugaban marasa imani da metaphysics ko? Wa qala Fir'aunu ya Hama ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Ko asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa, ai mashi tsari, ai mashi wani abu da zai taka a hau, inda an ce Annabi Musa ya ce yana da wani to abin bauta ba shi Fir'auna ba, to bari a ya je wajen wannan abin bautan, saboda shi miskini bai san cewa Allah wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ba. To duk wanda suka yi imani da abin da yake wajen ɗabi'a za su yi imani da Alƙur'ani, za su yi imani da wannan littafin, saboda za su ga abin mamaki na bayanin abin da ya wuce zahirin abin da ɗan adam yake fuska. Wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su za su zama masu kiyayewa akan sallarsu, saboda ita sallah ita ce ibadan da take haɗa gaibu da shahada, ita ce ibadar da take haɗa lahira da duniya. Idan mun tuna yadda ma aka yi aka karɓo ta, ko yadda aka karɓo ta da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo ta, bayan ya karɓo ta kuma ya je yayi munajati, sai ya karɓo mana ita a matsayin tsaraban irin abin wajen. To kuma ka san duk wanda zai kawo tsaraba yakan kawo ma mutane tsaraba ne da irin abin wajen da ya ji, ko da irin abin wajen da ya ji. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya kawo mana sallah a matsayin tsaraba, sai ta zama ita ce ibadan da take haɗa gaibu da shahada, take haɗa duniya da lahira. Almusalli yunaji rabbahu. Dan haka aka ce to su kuma masu kiyayewa ne akan sallan su. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib. Wane ne azzalumi kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala? Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Ko ya ce an mun wahayi, alhali ba inda aka yi masa wahayi. Wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, da kuma wanda ya ce zan sauke irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Ka da kaga lokacin da azzalumai suke cikin zafin wahalan fitar rai, kuma mala'iku suna miƙa masu hannaye cewa ku fito da rayukan naku ku kawo. Yau al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq. Yau za a saka muku da azaba na ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa da abin da kuka kasance kuna faɗa cikin lamarin Allah wanda ba gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da kuma kasancewanku kuna girman kai akan ayoyin Allah subhanahu wataala, ba ku tsayawa ku nutsu ku ɗauki darussan da ke cikinsu. Allah subhanahu wataala ya ce a cikin azzalumai gaba ɗaya babu azzalumi kamar wanda ya ƙirƙirar wa Allah ƙarya. Da ƙirƙiri ƙarya da jingina wa Allah abin da Allah bai faɗi ba. Malamai suna yawan maganganu a wannan, suna jingina wannan akan wasu waɗanda suke da'awan annabta da sauransu. To amma dai za a iya sa su, amma duka wanda ya ƙirƙira wa Allah ƙarya har abada har abada ya shiga cikin wannan ma'ana. Ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya ce an masa wahayi alhali ba wahayin da aka yi masa. An ce ana maganan irin su Musailimatun al-Kazzab ne, wanda ya da'awan annabci a Yamama, da irin su al-Aswadul Anasi wanda ya da'awan annabci a Sana'a, da dai duka kisoshinsu da aka sani, wanda suka ce an masu wahayi saboda wato kala biyu ne. Akwai wanda suna samun khalq na aljannu, suna samun khalq na aljannu, aljannu suna istiraqul sam'i, sai su zo su rudar da su, sai su riƙa gaya masu magana, sai su riƙa jin kamar wahayi ake masu, ba su iya bambanta wahayin shedan da wahayin mala'ika. Akwai waɗanda kuma a'a, kawai ƙarya ce, ƙarya ce. To kowanne ne dai, sawa'un wanda yake ya sami khalqun ne na ƙwaƙwalwa, ya sami wasu dalilai, Allah subhanahu wata'ala ya sa aljannu suna wasa da ƙwaƙwalwan shi. Za mu karanta wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. To shine irin wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce babu azzalumi kamar irin wannan wanda zai riƙa cewa an masa wahayi walam yuha ilayhi shay. Wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, da irin wanda zai riƙa cewa shi ma an bashi dama ko shi ma zai iya sauke makamancin abin da Allah ya sauke. Wannan kuma da yawa suna jinginawa sababin nuzul ɗin shi zuwa ga Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Kisansa sananne ne, duk da bayan duk abin da ya aikata kuma ya dawo ya musulunta, ya yi musulunci, musuluncinsa kuma ya yi kyau. Yana cikin waɗanda ma suka zama dalilin buɗe a wannan nahiyar tamu ta Afirka, wasu ƙasashe da yawa ma shi ya buɗe su. Yana cikin rundunar Amr ibn al-As sananniya da aka sani. Amma da yana cikin masu rubuta wahayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhara. To zuwa nan ana rubutawa, ana faɗa mashi yana rubutawa. Da aka ce thumma ansha'nahu khalqan akhara, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi ya faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce rubuta, haka aka sauƙi. Bai gane. Yanzu mutanen zamanin nan da suka san network, suka san wifi, suka san waɗannan abubuwa, za su iya gane wani abu na ma'anan wannan abin ko? Kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam zai iya sanya safa'in wajen ya zama rabbani, ta yanda wanda yake wajen sai ya zama yana kusa da Allah, yana kusa da wahayi shi ma. Network ko? Saboda kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai wajen ya zama haka. Shi yasa sahabbai suka ce ba su kakkaɗa hannunsu daga business sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba har sai da suka raina zukatansu. Lokacin da suke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da su, suna rayuwa, suna gamuwa da mala'iku, suna fira da, suna ganin mala'iku, mala'iku na zuwa wajen su har su zauna. Ko suna karatu, mala'iku su zo suna ji ta tsakar gida da makamantan wannan, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Ko mala'ikan ya zo ya tankwashe kafa a cikin su, ya tambayoyi, ya tashi ya tafi. Duka saboda kusanci da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shi da aka yi wannan sai wani mantiki, sakaran mantiki, ya ce, a to ai idan gaskiya Annabi ya faɗa, to ni ma shi ma an mashi wahayi yadda aka yi wa manzon Allah ke. In gaskiya ne. Idan kuma ba gaskiya ba ne, wal iyazu billahi, to shikenan shi ma ya zo da Alqur'ani, tun da gashi ya zo da magana wanda an ce Alqur'ani ne a rubuta, kada ya zama masa fitina. To amma dai daga baya bayan doguwar kissa ya zo ya musulunta. Sayyidina Uthman ya yi mashi shafa'a, ya yi mashi ceto wajen manzon Allah, saboda dan uwansa ne minar rada'a, dan uwansa ne na shayarwa. To kuma ya musulunta, musulunta sai ya kyau, kuma shine muhimmi. Al'ibratu bil khawatim, wato yayawa ne ya kare shine abin lura, ba yaya rayu. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, da kaga lokacin da azzalumai suke cikin wahala, tashin hankalin lokacin da za su mutu, kuma mala'iku suna miƙo musu hannu. Anan kaga mala'iku suna miƙo musu hannu, an ce ba su ko aidihim, suna miƙo musu hannu, wasu ce suna musu bulala, wasu ce shi gaba ɗaya mala'ika, in an jingina hannu ga mala'ika, to abin da ya dace da mala'ika ake nufi, yanda ya dace da mala'ika. Wato kamar yadda aka ce menene, wa qalat al yahud yadullahi maglulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Kaga bal yadahu mabsuutatan. To anan kaga ba za a ce bastul yadi yana nufin buɗe hannaye da miƙawa ba, yanda ya dace da buwayar Allah subhanahu wata'ala ta laisa kamithlihi shay'un. Haka kuma can da Allah subhanahu wataala ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura, baya nufin cewa haka ka buɗe hannaye, ana maganan kyauta da rowa ne shi kuma an. To saboda haka wal mala'ikatu basitu aydihim, watan mala'iku, daga cikin abin da nake gani, wato wannan ayan tana nuni kaman ƙara azabtarwa ne. Mutum yana mutuwa, ga mala'ikan mutuwan ya zo, gashi a wajen yana jin a karɓe shi ya mutu ya huta, sai mala'ikan ya tsaya na ce shi, to ciro ranka miƙo mu, ciro ranka miƙo. Ai kaga wannan ba ƙaramin azaba ba ne akan kan shi ma, tunda dai mutum ba zai iya ciro ransa ba, gashi yana so a cire ran, yana ta bige-bige, yana ta harbe-harbe, yana ganin abin da wanda suke kansa ba su gani, yana a cire ran shi ya huta, shi kuma mala'ika na ce to ciro ran ka miko, akhriju anfusakum, ku ciro ran ku miko. Allah mun tuba, Allah ya kare mu. To wannan a wajen mutuwa. Haka kuma a cikin wuta ma, Haka a cikin wuta ranar tashin kiyama, shi ma suna nan suna cikin gamaratul maut, suna neman dama za su mutu, dama zai yiwu su mutu a wannan yanayi da suke ciki. A dama ina ma da mutuwa zai zo. Su ko mala'iku suna cewa, to ku ciro ran ku miƙo, ku mutun kenan, ku ciro ran ku miƙo, ku ciro ran ku miƙo in za ku iya. Kaga shi ma ba kuma za su iya mutuwa ba. To shi ma wannan a akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq. Yau za ku gamu da azaba na wulakantarwa da abin da kuka kasance kuna faɗi cikin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarya, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da kuma kasancewan da kuka yi kuna masu girman kai akan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. In an nuna muku ayoyin Allah, ba ku tsayuwa ku ɗauki darasi yadda ya wajaba daga cikinsu. Na'am.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. Kuma za ku zo mana ko kun zo mana ko kuna nan zuwan mana ɗaiɗaiku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a farko ɗaiɗaiku. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma kuka bar duk abin da muka ba ku na ƙaƙawan duniya, muka kuke da shi na abin duniya, kuka bar shi a baya, kuka zo ku kaɗai. Wala kuma ba mu ga wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, kuma ba mu ga masu ceton da kuke da'awan su masu ceton ku ne ba, kuke da'awan su suna tarayya da Allah cikin cancantan bautan ku ba. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Duk abin da ke tsakaninku na wani zumunci da wani tarayya ya tsintsinke yau, kuma wanda kuke nema kuke tunanin shi zai iya maku wani abu, yau ba shi, kun neme shi kun rasa. A walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kuma za ku zo mana ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Duk da wannan ana magana ne a siyaƙin kafirai, a siyaƙin kafirai, a cewa kafirai za su zo wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaiɗaiku ranar tashin kiyama. Amma ba kafirai ba ma, wannan ƙa'idar haka take a cikin dukkan halitta. Ko in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa kowa shi kadai zai zo wa Allah ranar tashin kiyama. Wato abinda wannan wajen yake nufi, muna yawan maimaita shi saboda mu gane affiliation, cewa ina ƙungiya kaza, shi kadai ba dalili ne na tsiranka ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, babu wata ƙungiya Da za ta ce wanda ya shige ta ya tsira, wanda bai shige ta ba ɗan wuta, babu ita. Ina fatan mun fahimta. Shi shiriya na ɗaiɗaiku ne. A cikin ƙungiya A akwai mutanen Allah, akwai na shaiɗan. A cikin ƙungiya B akwai mutanen Allah, akwai na shaiɗan. A cikin ƙungiya C akwai mutanen Allah, akwai na shaiɗan. Na Allahn ƙungiya A da B da C duk za su haɗu a aljanna in Allah ya yarda ranar tashin kiyama. Na shaiɗan kuma to in Allah ya masu rahama ya gafarta musu to. Ina fatan mun fahimci wannan. Mutanen Allahn ƙungiya A da B da C duk suna aljanna, a duniya suna ta rikici, sai a je lahira sai ka gansu akan wasu irin wasu jiragen su masu tashi a iska ƙanana cikin aljanna, suna haɗa su a wane wane da muka ta casawa a duniya. Shine wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Suna kan wasu gadajensu masu tashi a sama a cikin aljanna, suna wucewa suna ɗaga wa juna hannu, kai gawa ne mun fafata a duniya. Saboda kowa iya gaskiyansa yake kai, ya bauta wa Allah iya ƙoƙarinsa, kowanne daga cikinsu. To wannan tsayawa da iya gaskiyansa da bauta wa Allah iya ƙoƙarinsa sai ya sami wannan tsiran, da kuma wani wanda yana wancan ƙungiyar. Saboda haka idan muka gane wannan ƙa'idar, za ta taimake mu ƙwarai da gaske cikin warware da yawa daga yanda muke kallon abubuwa, ba yanda yanzu aka shashata layi ba. Kawai mutane suna ji in ba a shiga ƙungiyar su, kuma ana nan ma wasu suna jin in ba ma masallacin su ake sallah ba ma kamar ma sallar ba ta yi ba. To wannan kuma ba ƙaramar fitina ba ce wadda ta rarraba al'ummar musulmi, ta haifar da fitina mai yawa. Da mutane sun gane wannan ka'idar, sun gane cewa a'a, bayi ɗaiɗaiku suke zuwa wa Allah subhanahu wata'ala, kowa da aikinsa. Kowa da aikinsa, ba matsala ce ta wace ƙungiya kake ba, matsala ce ta ya gaskiyar nufanka da Allah. Ai na faɗa mana wata rana a nan wajen cewa abubuwan da Allah yake nema daga bawa abu biyu ne: gaskiyar nufi da dacewa da sunna. Gaskiyar nufi, ka nufi Allah da gaske, sannan ka dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko baka dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in ka nufi Allah da gaske, ranar tashin kiyama sai ka riga mutane da yawa shiga aljanna. In ka gaskata nufin Allah, abin da kake yi da gaske Allah ka nufa, amma baka dace ba, kan sunnan kake, to mutane da yawa sai ka riga su shiga aljanna. Saboda lallai muna buƙatar mu fahimci wannan, ko mu gina mu'amalar mu har da mutane akan wannan ka'ida. Mu daina wa mutane labeling, dan ƙungiya kaza ne, dan haka kaza ne, kaza ne, kaza ne, akan abubuwan da muka ji ana faɗi a kansu. Ina yawan faɗi, ni dai ba mai son magana akan kaina ba ne, amma wannan cutar tana cikin cututtukan da Allah ya warkar da ni daga su. Wannan cutar tana cikin cutar da ba ni da ita. Ba na ma mutum hukunci dan yana ƙungiya kaza. Ina ƙoƙari in fahimce shi akan kansa, yaya tsakaninsa da Allah. Amma kuma wannan kuma yana jan mana magana fa. Allah yana jan mana magana. Yau a ce kamar raba kafa mutum yake. To amma gaskiyar magana ita ce ƙoƙarin adalci ne ga kowa, da kuma sanin cewa kowane bawan Allah, Allah subhanahu wata'ala yana masa hukunci akan kansa ne. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kuma kuka bar duk abin da kuke da shi na duniya, balle ku ce kun zo ku sayi. Wannan yana cikin wato darussan da kullum ana koyar da mu ba mu ganewa. Daga ran da mutum ya rasu, da wanda ya tanaji likkafani ya siyo a Madina ko a Makka ko a ko'ina, ya aje shekara da shekaru don a yi masa likkafani da shi, Da wanda bai tanada ba, da wanda ya tanaji wajen da za a bizne shi, da wanda bai tanada ba, da sarki, da bawa, da mai shara, da gwamna, dukkansu a ƙyallen da ba su buƙatan su tanada da kuɗinsu da kuma daidai jikinsu, daidai jikinsu. Ba za a ce wane saboda matsayin shi bari ƙyallen nan maimakon kiɗa uku bari mu sa 30, ko maimakon biyar wance ko bakwai bari mu sa 70, ko daidai girmansa da buƙatan jikinsa, kuma baya buƙatan ya saya, za a rufe shi da shi. Kuma a je a haƙa rami har sai an gwada tsawon shi da igiya, don wai kada ramin ya kaɗan ko ya yawa. Kuma duk mai hankali ya san daɗewan da zai yi a wannan tufafin da wannan gidan ya fi wanda ya a kowane tufafi da ya rayu da shi a duniya da kuma kowace gida da ya taɓa zama a duniya. Baya buƙatan ya saya, baya buƙatan ya yi bukin, baya buƙatan, a'a, Allah ya tanadar maka wannan, baka buƙatan sai ka zo da shi da kuɗinka, kuma nan ne gidan gaskiya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da kake takama da shi na kuɗi da dukiya da isa da izza da menene, duk abin da kake ci ka bar shi kuma a baya. Kuma idan kana tunanin ka tara wa wasu ne, da za ka dawo bayan shekara 10 sai ka ciza yatsa, sai ka ciza yatsa. Akwai mutane wanda suka bar dukiya, suka bar ‘ya'ya, ba wanda ba aka raba gado a cikin ‘ya'yan ba multimillionaire ba ne. Amma ba a shekarar 5, 6, 10 ba sai da cikin ‘ya'yan aka sami wanda suna neman abin da za su ci a hannun wasu. Ba iyaka, ba iyaka, ba wanda bai san misali ba a cikin wannan. Saboda haka ba ka da yanda za ka yi ka iya azurta bayan ka, babu, babu, ba wata dabara da za ka iya yi ka dawwamar da arziki cikin tsatson. Kun bar shi a baya, kuma wanda Allah ya so, wanda Allah ya so, shi zai kwanta a ɗakin baccinka. Kamar yadda nake yawan faɗi, ƙila ɗan direbanka, ƙila ɗan direbanka ko ɗan mai gadinka, ƙila shi Allah zai ba gidan. To haka Allah yake abubuwansa. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Kuma tare da ku ba mu ga a masu ceton da kuke da'awan cewan su sharikan Allah ba ne. Nan wajen, wato na ga lokaci ya riga ya riske mu kuma akwai bayani. Ba mu ganin ba ku zo da kaga labai'un ba za ka iya siya ba tunda ka riga ka bar kuɗin a duniya, balle ka ce bari in sai ɗaki a aljanna. Ko? To ko ba mai ceto balle a sami wanda zai cece ka. So ne maganar dai la bai'un wala khullatun wala shafa'a din. Mas'alar shafa'a, wato muna buƙatar mu fahimta a cikin malaman musulunci akwai wanda ba su yadda ba, amma dai wannan kuskure ne. Mu'tazila da Khawarij, Mu'tazila da Khawarij su ba su yadda, Mu'tazilan dai da muka yi magana akan su shekaran jiya, su ba su yadda akwai ceto ba, da su da Khawarij, saboda kawai innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kawai sun kuma tattara fujjar duk kawai fajiri yana wuta, masu biyayya ga Allah suna aljanna. Sun tsaya akan wannan. Na faɗa cewa yawanci waɗanda zaka ga suna da wannan matsayin mai zafi sun wahala ne a hannun shugabanni azzalumai. Daga yanzu wanda shugaba azzalumai a ce wai a lahira wai zai je wai akwai ceto, za a cece shi mu shiga aljanna tare da shi bayan abin da ya mana a duniya. To saboda haka sai kaga sun dage. In ka lura da su dukansu Mutane ne waɗanda sun wahala. Yawancin Mu'tazila sun wahala a hannun shugabanni, haka su ma Khawarij din sun wahala a hannun shugabanni, sai suka ɗauki wannan matsayin mai zafi akan maganar ceto. Amma a gaskiya ceto gaskiya ne. Ceto gaskiya ne. Akwai wata kissa mai ban sha'awa na al-Imam Abu Hanifa Nu'man. Wata rana wani mutum ya zai same shi, ya ce, ya Imam, mutum ne ya sha giya, ya sha giya ya tatul, sai ya ƙware, sai ƙwarewa da giya sai ya sa ya mutu. Da kuma mace ce ta je ta zina, da ta zina ko tana cikin zinan ma sai ta mutu, ko a'a ta zina ta zo haihuwa sai ta mutu. Ya ce yanzu wannan za su shiga aljanna? Sai ce na'am, me kake cewa? Ya ce ya tambayan kenan. Sai ya ce ba Yahude ne? Ya ce a'a. Ya ce ba Nasare ne? Ya ce a'a. Ya ce ba Matushe ne? Ya ce ai ce menene? Ya ce musulmi ne. Ya ce to ka amsa wa kanka, ko ba gane ba? Ka amsa wa kanka, ka ce ya mutu musulmi, ni ban amsa ka ba, balle har ni jayayya. Ko kai ka amsa ka ce ya mutu musulmi, ga yanan daga bakinka. So to Allah ya ba Abu Hanifa irin wannan badiha ne. Wata rana wani ya zo yana kafirta, wal iyadu billah, yana kafirta Sayyidina Uthman, yana faɗin magana mai zafi mara kyau cikin Rafida ne akan Sayyidina Usman. Sai Abu Hanifa kawai wata rana ya shirya ya zo ya same shi, ya ce mashi, na zo nema wani aure ne wajen. Ya ce na'am. Ya ce amma mutumin makarancin Alƙur'ani ne, mai yawan sallah ne, mai yawan kiyamun laili ne, mai dukiya ne, kuma yana yawan ciyarwa dan Allah. Ya ce kai, madalla madalla madalla. Sai ya ce sai dai kuma ba Yahude ne. Ya ce a'udhu billahi, ya za a yi in ba Yahude ɗata? Ce to kafi Annabi Muhammad ashe. Ce to ashe kafi Annabi Muhammad, har kai kafi Annabi kishin addinin musulunci. Ko tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ƴaƴa biyu ma ya ba Sayyidina Usman, ba ƴa ɗaya ba. Ko sifofin Sayyidina Usman da muka sani kuma su ne waɗannan: yawan karatun Alƙur'ani, yawan sallah, yawan ibada, yawan ciyarwa dan Allah. Kuma ga Annabi ya bashi ‘ya'ya biyu. Saboda haka sai mu ci tabarakallah, tabarakallah. Abu Hanifa kimma ne a cikin shi, yasa mazhaban shi ma ta ginu akan irin waɗannan abin da wasu ke ce mahiyal, saboda wato yana da wata irin ƙwaƙwalwa ta riskan abubuwa fiye da tasawur ɗin ɗan adam. An ce wata rana wani khariji ya zo ya same shi, ya ce mashi, ka dawo daga karɓan masu takin da ake yi na Sayyidina Ali da Muawiya ibn Abi Sufyan, ka dawo daga cewa ka yarda da tahkim, ko in kashe kai. Ce a kisa kuma me ya kawo kisa? Ya ce ka zo ne ka tilasta ni ko ka zo ne mu tattauna? Sai ce na zo ne mu tattauna. Ya ce to ai tattauna dole sai da wanda zai mana hukunci, ka sami wani ya mana hukunci. Sai nuna wani cikin wanda suke tare, shi khariji din. Ya ce to ga wane ya mana hukunci. Ya ce shi kenan, ka binta tahkim, ka karɓi tahkim kai ma, wanda ni ma na karɓa, kai ma ka yarda da wani ya mana hukunci. To saboda haka shine sai na Aliyu ya yi aiko, ya yarda da Abu Musa al-Ash'ari ya yi hukunci. To haka dai wato yana da irin wannan baiwan ƙwarai da gaske. To shafa'a gaskiya ce, shafa'a gaskiya ne, akwai shafa'a, akwai ceto. Illa ceton kala-kala ne. Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya sun tafi akan cewa ma'abuta sabon Allah daga mu'mine, daga mutane, za su sami ceto ranar tashin kiyama. Masu sabon Allah suna da ceto, mun san kuma ceton matakai, ba muna magana a shafatul kubra ba ne. Saboda duk ayoyin da suka zo Suka yi maganar ceto, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun ko la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wala yashfa'una illa liman irtada. Da ana maganar mala'iku ne, amma haka dukkan sauran masu ceto za a yi ceto ga masu saban Allah subhanahu wata'ala. Da kuma hadisi nan, hadisai da dama wanda suke tabbatar da ceton dukkan mu'minai da dukkan wanda suka sani. Ko Allah subhanahu wataala zai ce su je wuta, a haramta wa wutan jikinsu su shiga, kamar yanda kaga mu da muna cewa talabijin, amma yanzu virtual reality ya ƙara kusanto mana da ma'anan wannan abin. Ko duk wanda ya taɓa zuwa irin ya shiga irin wannan wajen da zaka ga ka a cikin abu baka ciki, to ka sai ka gane ya ake yi a shiga wuta ba a cikin wuta. To su ceci duk wanda suka sani. Wannan dai hadisai ne da duk mun san su. Saboda haka lallai ceto tabbatacce ne, a mu'minai za su ceci masoyansu da ƴan uwansu wanda duk ya zama yana da ragowar imani. Kai, a ƙarshe ma dai hadisi ya ce a ji a duk wanda aka sani kawai. Duk mun san waɗannan hadisan. Duk ayoyin da ka ji suna kora ceto, suna kora ceto a cikin Alƙur'ani, to suna nufin ceton ababen da aka ɗauka abin bauta ne. Ceton ababen da aka ɗauka abin bauta. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah qul atunabbi'una Allah ko bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kaga ya'buduna shufa'auna, watan suna bautawa wasu, suna cewa waɗannan da muke bautawa ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, suna bauta musu ne dan su ƙara kusanta su da Allah, suna riƙe su ne dan su bauta masu dan su zama sun cece su, watan su ma kamar wasu ƙananan allola ne, wal iyazu billah. To irin wannan ababen bautan da ake riƙa dan a bauta masu dan tunanin a lahira za su yi amfani, to su ne Allah subhanahu wa ta'ala wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kadimin ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. To kaga ana maganan kafirai ne. Da haka duk inda zaka je Allah subhanahu wataala yana kora ceto, to yana kora ceto ne na irin waɗanda ake bautawa. Amma ceton mu'minai da ceton salihai wannan abu ne wanda Alƙur'ani da sunna sun tabbatar da shi. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi mana ba dan halin mu ba, dan aikin mu ba, dan iyawan mu ba. Za mu tsaya haka nan duk da ayan da sauran jawabi, amma kuma lokaci da kuma ɗan jawabi kaɗan da nake so yi. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Mukammal. Wato duk wata alaƙa ba ta Allah ba a ranar za ta yayyanke. Sannan saboda wato haƙarar wanda ake bautawa koma bayan Allah, shi ma sai a neme shi a rasa ranar, sai ya ɓace. Wato ya zama saboda haƙara har ya zama ya ɓace, ba a iya ganinsa. Ka san shi ɓacewa abu biyu ke sa abu ya ɓace, ko nisa ko ƙanƙanta. To dukansu kuma suna ciki ne, ya yi nisa an nisantar da su daga juna, sannan kuma ya yi ƙanƙanta ya zama haƙir ɗin da ba ma zai iya komai ba. Allah ya kare mu. Na san akwai tambaya, amma dai za a yi haƙuri. Ina da ɗan ta'aliki kaɗan akan maganar da muka fara jiya. Alhamdulillahi, bayan maganar da muka yi, akwai istijaba mai yawa, kuma dai haka dama muke fata daga mu'minai, akwai alkhairi a cikin 'yan uwa, tabarakallah. Akwai istijaba mai yawa da aka samu, mutane da yawa sun yi, wasu sun kira, wasu sun ajiye sako a waya da sauransu. Da ƙarin bayani Da ƙarin bayani na abubuwa da yawa da ni ban ma sani ba, da kuma waɗansu kuma da nuna shirinsu domin su ba da gudunmuwa don tabbatar da samar da abubuwan da al'umma ɗin ba ta da shi. Saboda lallai ina mana albishirin, Allah ya yarda, abubuwan da muka faɗa muka ce ya wajaba al'umma ta samar, in Allah ya yarda akwai waɗanda suka ɗauki gabarin za su yi ƙoƙari su ga sun tsara yadda za al'umma ta samar ba kanta ire-iren waɗannan abubuwan don muna buƙatun su. Halin da al'ummar musulmi suke ciki a arewacin Najeriya yana da haɗari ƙwarai da gaske, ina ƙara maimaitawa. Kuma yanda ma muke zaton abin, irin mummi iri na layman, abin da na sani, wato kila bai wuce 1 cikin 50 na zurfin abin da faɗinsa ba. Makircin da ake haɗawa ya kai kusan ka zama ka cire fiƙa da kowa, watan kowa wanda ba musulmi ma ka kusa ka fara shakkan ko da hannunsa cikin abin da ake kulla wannan. Kila ma har da wasu musulmi. Da haka wallahi ‘yan uwa, ya wajaba mu tashi da ɗan ƙaramin abin da za mu iya. Kamar yadda muka faɗi a farko, kwakwalenmu su zama aqliyatul hal. Kullum tunaninmu, ni mai zan iya yi? Karka ce ba abin da zaka iya. Kowa yana da gudunmuwan da zai iya bayar. Kowa yana da gudunmuwan da zai iya bayar. Wannan rayuwar da ake yi da an gama noma, in ma an samu an yi noman, da yanzu bana wanda suka yi noman, kamar yadda kowa ya sani, zan iya cewa 80% asara suka yi. 80% manoma. Kuma ba wai asara na ba a sami ruwan sama ba, a'a, asara na ba a yi policies, an samar da policies ɗin da suka haifar masu da asara. To damina ta wuce, a riƙa tsiba su a saman trailers da su da baburansu na acaɓa, ana kudu da su. To idan gwamnoninmu ba za su iya komai akan wannan ba, ya kamata al'ummanmu mu haɗu mu dakatar da wannan. A garinku, matasanku, ku gaya za ku samar masu da wani tsarin sana'a da za su iya yi bayan damina. Wannan wulaƙancin, su je a hanya a kama su, a ce masu 'yan ta'adda, in ba a yi sa'a ba a kashe, a ƙona da makamantan waɗannan abubuwan, ya kamata mu tsayar da shi. Kuma ba yadda za ka iya tsayar da wannan ta hanyar faɗa da hayaniya da mai, duk ba shi ba ne. Revolution za ka yi na industrialization. Za ka samar da wato canji ne ta hanyar samar da masana'antu. Mun san masana'antun ma policies ke samar da su, kuma policies ke lalata su. Mun sani, amma akwai masana'antun da koyaya koyaya za su iya rayuwa. Kuma kuna da wannan baiwan. Lokacin da zaka je ka sai treasury bill, kamar yadda na faɗa, ko ka sai bond, ko ka je ka tattara kuɗi ka ɓoye a Turai, ko ka je ka sai irin dai waɗannan, lokacin wannan ya wuce. Ya wajaba mu fara tunanin ya za a yi, komin ƙanƙanta. Ni a ganina, duk mutumin da yake da abin da ya kai miliyan 5, to ya kamata ya san yadda za a yi wasu da yawa su ci abinci a ƙarƙashinsa. Ya zai yi wannan kuɗin nasa ya amfani wasu, a sami wasu su ci abinci. Wannan abin da yake faruwa, kamar yadda nake yawan faɗi, yanzu cikin wannan abin da suka kawo mana har da cewa ma nama ma, dan dama abin da ya rage kadai, abinci kam to ban sani ba, amma abin da ya rage kadai, in ka je ka tsaya yanzu a hanya daga arewa hanyar kudu, kamar yadda nake yawan faɗi, duk babbar mota daga kudu zuwa arewa da wani abu mai added value, da wani abu mai ma'ana, mai daraja take shigowa. Duk babbar mota da wani abu na amfani take shigowa. Duk babbar mota 10 daga arewa da za ta yi kudu, shida shida shara ne, shida bola ne.
Tsofaffin ƙarafa, tsofaffin robobi, rabi aƙalla ko fiye da rabi da bola suke juyawa. Kaga mun tabbata dumping site ne. Ragowan ƙila cikin 10, ƙila uku dabbobi ko biyu, biyu kayan abinci ƙila, amma na fi zaton uku dabbobi. To yanzu dabbobin ma an ce ba a yadda za a yi doka a hana mu riƙa safarawa, saboda haka ma'ana a ƙarasa kassara mu dai. Haka yan uwa, dole mu tashi. Ba wanda wai Balarabe yana cewa ma haka jildaka mislu zufrika, ba wani farcen da zai iya sosa maka jikinka kamar naka. Ba wani farcen da zai sosa maka jikinka kamar naka. Saboda haka dole mu tashi cikin al'ummanmu, mu koma mu ga ya za mu yi mu sama wa yara aikin yi, ya za mu yi mu canza tsarin al'ummanmu. Wannan abin da yake faruwa yau, wato mota ɗaya kuma ko kuma cikin duka goma, duka goma bayan an sa shara kuma da kuma mutane kamar itatuwa a samanta da baburansu a baya. Kuma in za ka tsayar da irin wannan motocin a arewa, ba fa musulmai ne kaɗai a arewa ba, da waɗanda ba musulmi ba, amma ka tsai da mota 1000, 1000, ban ce 10 ko 20 ba, mota 1000 masu fita daga arewa zuwa kudu da mutane a samanta a cike kamar dabbobi. Ko dabba ma bai kamata a yi masa wannan mu'amalar ba. Mota 1000, ban zaton za ka sami Jacob ko Joseph a kowace mota ɗaya cikin duka mutane. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Ba ka ganin Jacob da Joseph wasu ne suka yi masa gata, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar kalan orientation da ya samu, ko ta hanyar abin yi da aka samar masa? Dan me za mu zauna mu bar al'ummar mu haka? To gaskiya, gaskiya muna da aiki, kuma gaskiya aikin nan dole mu yi shi, dole mu yi shi. Ta yi mana daɗi, kar ta yi mana daɗi, dole mu faɗa wa kanmu gaskiya. Duk wanda yake da dama, komin ƙanƙantan damansa, in kuna da gari, in kai garin kuma kowa mai arziki ne, to akwai garin dangin mamanka da dangin babanka da sauransu. Ka je ka sama musu wani abu da matasa za su rayu a kai. Mu canza tunaninmu, mu canza tsarinmu. Kuma abin bakin ciki, mun fi kowa takama da kuɗi a wannan yanayin. Duk manyan gidaje namu ne. Wani babban attajiri a ƙasar nan yana yawan faɗi ko, ya ce in ka zo airport ka ga yadda ake parking private jets, waya irin Nigeria ɗin nan, sai ka ce ana parking babura a kamfani, a ma'aikata, ko motoci a airport. Ana alfahari, ana takama, wanda private jets na duk ya kamata a narkar da su, a mai da su ma'aikatu ne, masana'antu ne. To dole mu faɗa ma kanmu wannan gaskiya, dole mu tashi mu gyara wannan. Idan kafin wannan makircin da ake kulla mana, wanda kuma makircin nan ba daga waje kaɗai ba ne, ya bayyana akwai wasu hannaye a cikin gida da da su ake kulla wannan makircin akan al'umman musulmin ƙasar nan. To ya wajaba, ya wajaba mu yi wa kanmu gata, ba wanda za mu jira ya yi mana. Mu tashi mu yi abin da ya kamata. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.